Warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon. Yan uwa, da Allah wanda ya kasance wannan ne ziyartar sa wannan channel na farko, ya daure ya danna mana subscribe. Idan kuma yana ziyarta wani abu ya hana shi ya danna subscribe, ya danna subscribe da Allah yanzu. Sannan kuma wannan subscribe ɗin kamar da muke faɗa, sau ɗaya ake danna shi. In ka danna shi, in ka danna a baya ba sai ka danna ba, shi kenan ya isa. Yanzu yau bidiyon da muke tafe da shi shine yanda za ka hana memorin wayarka ya cika da wuri. Wannan abu yanda za ka hana shi, a baya mun yi bidiyon yanda za ka rage ko kuma yanda za ka ƙara shi ne. Amma a wannan za mu yi bidiyo ne akan yanda za ka hana shi ya cika. Za mu yi amfani da wannan application mai suna FileGo. Za ka iya samun shi a Play Store. Za ka zo Play Store sai ka danna File Go. Gashi nan File Go. Gashi nan za mu jira shi. Mutane miliyan 2 sun yi review ɗin shi kuma yana da star 4.2. Kaga wannan ya ci riba ma sosai, ya wuce 4.5. Sannan mutane miliyan 500 sun yi shi. A yawancin applications ɗin da muke downloading za ka ga miliyan 100 ne suke downloading zuwa sama, daga yaro ɗan shekara 3 zai yi. Sannan review ɗinsa da za ka gani mutane ne da yawa. Gashi na wannan yana cewa "It is a good app. I can manage my photos, video and also some documents on my device. It can also share the files, photos, video and also get great things." Ya ce yana taimakansa ya managing, ya kula da komai nasa, videos ɗinsa da yanzu documents ɗinsa. Komai gashi nan reviews ne dai masu kyau. Gashi nan ya gama, za ka danna open. Gashi nan idan ya zo zai wannan loading ɗin. Gashi nan a nan kuna ganin storage ɗin wayata 32 gig total internal storage. Sannan kuma akwai 26.63 GB gigabyte used. Abubuwan da na ci kenan, na ci 26.6 na yi amfani da su kenan. Za ka zo nan, a nan zai nuna maka abubuwa. Kaga ga large files su ne suke ci min video. Ga su nan, idan na zo zan iya gogewa. Idan ka zo sai ka zaɓi wanda ya maka, misali ko wannan ko wannan, za ka iya goge shi shi ma sai ka goge. Ka gani wannan ya taimaka min, gashi nan na rage 7.24 MB. Sannan sai ka zo downloaded files, files ɗin da ka yi downloading. Shi ma zai nuna maka files ɗin da ka yi downloading. Haka kamar wannan ita ma na yi downloading. Ga su nan abubuwan da ba su da amfani da za ka iya goggoge su. Wannan ma za ka iya goge shi. Kaga zan goge 96. Duk wani file zai nuna maka yawan abubuwan da suke wayarka da wanda ba su da amfani, duk sai ka ciccire su. Kaga yanzu wannan ya goge maka, sai kuma ya ce ga WhatsApp videos. Videos ɗin da ake turo maka WhatsApp. Ga wannan, ga wannan, ga wannan. Duka wanda ba ka so duka sai ka goge su. Kaga wannan nan ma story saver, abubuwan da ka yi saving a story ɗinka idan kana da wanda aka goge to. Sannan kuma sai ga nan Vidmate Media, abubuwan da ka yi downloading a Vidmate. Ka gansu duk wanda kake da buƙata a nan ma sai ka goge. Sannan kuma ga KineMaster, abubuwan da ka yi editing da KineMaster. Ga wannan nan zan goge shi. Nan ga duplicate Files ɗin da suka maimaitu idan kana so ka goggoge su. Irin an turo maka abubuwa sun maimaitu, duk za ka iya goggoge su. Wannan bare ma na stickers na WhatsApp, wani ko idan aka turo maka ko shi kenan ya yi saving ko baka yi saving na kansa ba. Kaga wannan duk zai taimaka maka ka goge abubuwan da ake turo maka a WhatsApp, waƴansu baka sanin su kuma sun cinye maka space. Kaga abubuwan da suka yi duplicating guda biyu, kaga duka sai ka goggoge su don ka samu space. Sannan sai ga waɗannan memes ɗin. Sannan wannan application ɗin zai duba maka "Your device is at risk. Google Protect found harmful app on your device." Kuma zai taimaka maka applications ɗin da suke da wannan cutarwa ga wayarka zai nuna maka, sai ka ce go to Play Protect. Zai kai ka in zai nuna maka applications ɗin da suke da cutarwa a wayarka, sai ka cire. Idan kuma ka san da zaman su, shikenan baka da matsala. Ka gashi nan ya faffaɗa mun ga application ɗin nan da yake da matsala a wayata. Aka ce "This app try to spy on your personal data such as SMS, photos, audio recording or call history." Wannan application ɗin Blackmart, bari ku gan shi. Gashi nan Blackmart yana ƙoƙarin ya yi min spy, misali leƙen asiri, ko kuma ya samu dama shiga ya ga messages ina, hotuna na da recording inda na kuma har da call history ina. To yanzu sai ka zo nan sai ka danna uninstall. Amma za ku ga wannan recently scanned app. To duk an yi scanning ɗinsu, duka ba su da matsala, jiya aka yi su. Kaga shi kenan, ni yanzu na cire, wayata ta dawo normal. Gashi nan ya ce "Look good, no harmful app found." Babu wani application na cutarwa a cikin wayata. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Ga Allah duk wanda bai danna mana subscribe ba, muna ƙara cewa danna mana, sannan ya danna mana alamar like. Assalamu alaikum.